مولانا حسين الزمن سبت أمير المؤمنين إمام إمام. Nai duba izuwa Sayyida El-Zakzaky, nai duba izuwa Sayyida El-Zakzaky Maula. An harbi kafa da hannu, jini na ta malala. An harbe shi kafa da hannu, jini na ta malala. An harbi ciki da ido, an batu na saya Allah. An harbi ciki da ido, an batu na saya Allah. Sannan kuma ka sumar da diya ta sasu haila. Sannan kuma ka sumar da diya ta sasu haila. Masa'ib kakan na ba ka suka yi wa Zainab Ummul Masa'ib. Imamu, imamu. Azaba har da wuta suka dinga yi wa mata. Azaba har da wuta suka dinga yi wa mata. Gwaggon ƙauren Fadima da ranta suka ƙona ta. Ga masina kwance gefe ga 'ya'yanta. Ga masina kwance gefe ga 'ya'yanta. Ana taka su Haidar tana kallo da idanta. Ana taka su Haidar tana kallo da idanta. Aka kona gida, aka rusa gida, aka ɗau mai gida, jikansa gida. Aka kona gida, aka rusa gida, aka ɗau mai gida, jikansa gida. Ni gyalle so ina kai kuka na guna Allah. Ni gyalle so ina kai kuka na guna Allah. A dawo min da Sayyid mai yawan kwana sallah. A dawo min da Sayyid mai yawan kwana sallah.
Wannan da izinin Allah za mu riske su. Saboda haka ita wannan waƙiya tana da sunaye da daman gaske. Abinda dai babban abin da ya tara mu a nan shine wato ainihin mu taru. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali mu yi shine akwai addu'a. Wato mu yi wa waɗannan 'yan uwa namu da suka cika alƙawuransu addu'o'i daban-daban gwargwado, wato ainihin kowa abin da ya iya na addu'a, musamman a wannan zaman da muke, idan da carbinka a hannunka kai ta salati ga Annabi da alayensa, a ƙarshe kuma ka sadaukar da ladan wannan salatin zuwa ga rayukan shahidanmu masu girma. Amma kafin ma ka fara su waɗannan salatai da muke magana, wanda akalla muke fatan kowane ɗan uwa ya yi 1000, to muna fatan za mu karanta suratul Fatiha, ita ma hadiya ga rayukan shahidan nan namu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata wato mu ɗaga tuta ta maulidi ta soyayyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun so a ce wannan haɗuwar ta ya zama hannun kowa ma da tuta. Ya zama na in ka kalla haka fara kowa tuta ce a hannunsa, wadda a jiki aka rubuta labbaika ya Rasulullah.
لبيك يا رسول الله. لبيك يا رسول الله.
To amma duk da haka, duk da cewa ba kowa ne yake da tuta a hannunsa ba, to akwai tutar da aka tsara cewa a ƙarshen wannan majalisi za a ɗaga a madadin wato ainihin dukkan yan uwa wato na ko'ina da ina. Manufar ɗaga wannan tutar shine wato muna cewa ne da bakinmu, kuma daga tun daga birnin zuciyarmu zuwa bakinmu kuma zuwa aikinmu cewa ba mu daddara ba. Tutar nan ta labbaika ya Rasulallah, to ba mu daddara ba. Gashi yanzu nan ma mun taru za mu sake ɗaga irin wannan tutar wadda kuka kashe sama da mutum 1000 a kanta, wato ainihin a Husainiya Bakiyatullah. Za mu sake ɗagawa, ba mu daddara ba. Idan kuma ba ku daddara ba, ku zo ku kashe mu. A shirye muke, ko ba haka ba? Yauwa, saboda haka daga cikin abin da wato muke da niyyar yi kenan a wannan an sha tattaunawa. Kun sha ji, kun sha sauraron menene ya faru a waƙi'ar sa tuta tun daga Husainiya har zuwa Darul Rahama. Kun sha ji. Bilhassali ma wasu daga cikin mu duk suna wurin Wannan abin da ya faru ya faru. Allah ta'ala ya ga dama ya ƙara musu wata damar ba su shahada ba a wannan lokacin, suka zama cikin masu saurare. Saboda haka kowannen mu nan wala Allah zai iya yin littafi. Ni ina ƙarfafa wannan ɓangaren ma a ce duk wanda ya halarci waƙi'ar sa tuta, waƙi'ar Husainiya, waƙi'ar Gyallesu, waƙi'ar Maulidi, waƙi'ar Daro Rahama, to duk wanda ya halarta ya tabbatar ya yi rubutu ko da shafi 20 ne. Ya yi littafi, kai ko da ma za ka zauna ne kana faɗa wani yana rubutawa, ka yi littafi. Ta ce wanda aka yi bayan jihadin Shehu tsakanin munafukai waɗanda 'yan duniya waɗanda suka ce sun dawo daga rakiyar jihadin Shehu. Ka gane ai. Suka ce su yanzu duniya za su bi, sarauta za su, da kuma muminai da suka tsaya akan koyarwar Shehu. An yi waƙiyar a wani gari tsakanin Kano da Katsina, ana ce mata waƙiyar Tafashiya, kuma an sami ɗaruruwan shahidai. A lokacin akwai katuwar makabarta ma wanda a daga baya ta zama dai kuma haka ana kiranta makabartar Tafashiya. Dangane da waƙiya Tafashiya a irin rubuce a irin abin da kakanninmu suka bari. Dan labarin da muka samu, akwai ɗan gidanmu kawai waɗanda ɗan gidanmu ne kusan mutum 300 da suke shahada a ranar. To kaga amma da yake ba littattafai aka rubuta a kanta ba, yanzu da yawa musulmi ba su san da ita ba. To kar ka sha mamaki in ba a rubuce-rubuce ba, yanzu mana wata rana matasa masu zuwa kace waƙiyar Gyallesu, mutum ya ce me aka kuma a Gyallesu, dama an taɓa wani abu waƙiyar Gyallesu, bai sani ba kawai an manta. Ko da kansu suka yi shahada sai a kaskanta su, a ƙasa da su, a ce samsam ma ba su yi shahada ba, ko ma ba su ma je ba, ba su ma. Sai a ɗauko waɗansu mutane waɗanda samsam wato ainihin ragwaye ne, sai a ce ai su ne jarumai a ranar, ai su ne gwaraza a ranar, su suka yi kaza da kaza da kaza. Allahu akbar, manya kenan. Na ko hanyar ma ba su je ba ma. Ana haka. To saboda haka ku rubuta, duk wanda ya san wani abu dangane da wannan waƙiya ya yi maza ya rubuta. In ba haka ba to babu shakka akwai yiwuwar za a ɓatar da waƙiyar ko kuma a murguɗa ta. Ana yi, an yi a tarihi a baya, saboda haka akwai yiwuwar a yi. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ni ba na tsaya a gaban ku ba ne saboda na karanto muku abin da ya faru, saboda kun sani zamani bai yi nisan da za ku manta ba, kuma ina ƙara kiran cewa a rubuta. Sai dai kafa daga cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali daga wannan rana har da shirye-shiryen wato ainihin ci gaba da maulidi. Bayan mun daga tutar labbaika ya Rasulallah, to daga cikin abubuwan da ya kamata mu sa a rayukanmu shine to daga yanzu mun ɗauki ɗamarar fara yin mauludodi. Dama da gaske ne jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ya yi albishir, wanda kuma albishir ɗinsa yana tabbata. Mun ga haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Allama Sayyid Zakzaki ya ce da maulidi za a canja ƙasar nan. To tun da malam ya faɗa haka ce za ta kasance ba. Da maulidi ne za a canja ƙasar nan. Abinda ake nufi da maulidi za a canja ƙasar nan, bari na fassara mana, bari na ƙara mana shari da Ashura. Ya ce to su kwantar da hankalinsu, ba da Ashura za a juya ƙasar nan ba, da maulidi ne. Na san ba ni kaɗai ba, da yawa sun ji wannan maganar ko? To inda za ka gane maganar su malam, ana nufin cewa domin mun lura kamar kar wannan maganar ma a murkuɗa ta. Akwai inda za ka ga suna ta mauludodi, suna ta mauludodi, amma idan kai mai hankali ne za ka lura cewa irin mauludinsu ba da irin wannan mauludin ne ake canza ƙasa ba. Ba da maulidin shagalin biki kawai ba da shi za a canza ƙasa ba. Yanzu idan kuka yi ƙoƙari kuka yi maulidi, ran maulidin nan kuka yi ƙoƙari kuka yi anko, ran maulidin nan kuka yi ƙoƙari kuka tara ganguna, ran maulidin nan kuka yi ƙoƙari kuka gayyato 'yan mata, aka cika tituna ana kaɗa ganguna, 'yan mata suna rawa, ba hijabi da tabarruji kamar yadda muke gani a wasu garuruwan.
Dan Allah kawai sai ƙasa ta canja kuma ta koma musulunci. Dan Allah ba biyo kan ma'adalci. Irin wannan maulidin da zai canja ƙasa, maulidin da yake kunshe da bara'a da wilaya shine zai canja ƙasar nan. Wato maulidin da za mu fito da ruhin cewa manzan Allah muke so, kuma tsarin da manzan Allah ya zo da shi shi muke so, kuma muna kan wannan manzan Allah muke bi. In ya so ku kashe mu, su kuma sai su ce kun suna cewa annabi suke so, kun suna cewa tsarin da manzan Allah ya zo da shi. Kaga wato ma'ana babu hukuma sai ta Allah kenan. Wato kaga za su mai da mu baya kenan. Kaga wannan yan tashin hankali ne, sai su ce ratatatatata. Tana harbi muna cewa labbaika ya Rasulallah. To a daidai lokacin da muke muzaharo ya shigo sai ce ai mu ma annabin namu ne, a kashe mu saboda annabin. Can sai kaga dan Kadiriya ya shigo ya ce a ai mu ma annabi namu ne, in dai kan annabi ne ta a mutu. Can sai kaga dan izala shi ma ya ce mu da muke cewa sunnar annabi sai mu za a bar mu a baya sai manzon Allah. In kuma an kammala sai a ce to yanzu abin da ya rage kuma shugabanninmu Allah ya kiyaye su. Ka ji fa shugabannin sai Yazidi fa, ko ba sai Yazidi ba ne? To sai Imamu Khomeini ya ce a'a, ya ce ba irin wannan ashurar ake nema ba, ya koya musu yadda ake Ashura. To yanzu ma muna cewa Alama sai da Zakzaky yana cewa a'a, ba kowane irin maulidi ake nema ba, maulidi mai bara'a da wilaya a cikinsa, ko ba haka ba? Misalati ga annabi da alayensa. Zan yi ƙoƙari da suke su karasa aikinsu, ba dai kwangila aka ba su ba, to su karasa, ba ni suke so su kashe ba, to su kashe. Ishe da saƙon da zan ba su kenan. An yi wannan ko ba yi wannan ba? To na san kuma saƙon ya je wurin su. To ni kuma sakona da nake so ya je wurin Buhari, da zan kai shi da na gaya masa wannan. To amma na san matsoraci ne, ba ya yarda a gani, ko ba haka ba? To amma tun da yana da kunnuwa, saƙon shine waɗansu 'yan tambayoyi ne. Ka gane, na san ba zai iya amsawa ba saboda daƙiƙi ne shi. Mutumin da wato ainihin bai ci jarrabawar sakandare ba, dan Allah wa ya bi shi daƙiƙanci? Ni ku faɗa sosai, na ce shi daƙiƙi ne, kuma ni na isa in ce masa daƙiƙi saboda ni malamin makaranta ne.
Gaskiya ne. Kafa abinka.
Malamin makaranta ya san daƙiƙi. Ni da gaske ne duniya ta yarda ni malamin makaranta ne. Na karanta ilimin koyarwa. Ka gane ai ko? Saboda haka na san ba zai iya cin wannan ba, zai iya amsa waɗannan tambayoyin ba. Na san ba shi da amsa su. Amma dai ko shi bai amsa ba, duniya za ta amsa. Tambayar farko shine, Mr. President, zan kira ki da sunan da ya fito. Duk da cewa ya kusan barin kujerar kuma saura 'yan watanni, wayo Allah, daɗin duniya nasa ya kusan karewa. Ko ba haka ba? Ba kuma kawai ya kusan barin kujerar shugaban ƙasa ba ne, duniyar ma ya kusan bari. Duniyar ma kwana nawa ce? Amma yana son wannan sunan wanda ba zai dawwama ba. Mr. President, tambaya ta farko shine, wai su waye ne suka sa ka, wato su waye ne suka ba da umarnin a yi wannan waƙe a ta Zariya ne? Ko ya san amsar ba zai amsa ba ko? Kuma kun san amsar. To kuma mun tambaye ku ne ku, su waye suka ba da umarnin a aiwatar da wannan waƙe a ta Zariya? Amsar shine ƙasar America ce. Allah ya tsine musu albarka. Mr. President, su waye? Kuma kun san amsar ku ko? Amma shi fa mai yawa bai sani ba shi ko ba haka ba. Kuma ko ya sani ba zai faɗa ba. Mr. President, muna so ka gaya mana wato ainihin wace doka ce kai amfani da ita wadda ka aiwatar da waƙi a Zaria. Da wace doka ya yi amfani? Tunda dai Najeriya an ce tana da tsarin mulki ko?
Wala Allah ma albarkacin tsarin mulkin ya ci ya zama shugaban ƙasa. Ba ya fi kowa ƙarfi ba ne, ba ya fi kowa kuɗi ba ne, ba ya fi kowa tsaho ba ne. Kamar yadda ake cewa akwai wanda suka fi shi tsawo, duk da cewa ɗan zololo ne. To amma na san akwai wanda suka fi shi tsawo ne, ko ba haka ba? To ba saboda ya fi kowa tsawo ba ne, ba saboda kuma ya fi kowa shekaru ba ne. Dan ina jin ba za a rasa abokan kowansa ba suna nan a raye. Kaga ashe ba ya girma kowa ba ne, ba ya fi kowa yawan shekaru ba ne. Amma doka ce aka ce ta ƙasa wadda ita ce ta bashi dama ya zama shugaban Najeriya. To wace doka ce kuma ya amfani da ita ya aiwatar da waƙi a Zaria? Akwai wannan dokar? Tambaya ta huɗu kenan ko? Wato ainihin Mr. President, yaushe ne za ka bi umarnin kotu, musamman kotun da ta yi hukunci a Abuja, wadda wato kotun babban kotu ta Abuja ƙarƙashin mai shari'a Kolewale ko, wadda ta yi hukuncin cewa eh lalle Malam Zakzaki wanda yake hannun ita ne a hannun DSS da hujjar cewa wai suna ba shi kariya ne, ya ce ba su da wannan hurumin kuma bai halasta ba abin da suka yi, kuma kama shi da aka yi da ta'addancin da aka yi masa ba daidai ba ne, kuma kotun ta ce wato dole. Yana daga cikin abin da kuma ya koya wa 'yan Najeriya wato na rashin bin doka da oda, ƙasar ta zama ga ta nan tamkar ana rayuwa irin rayuwar namun daji. Wato Mr. President, kai ne wanda ka ba da umarni ƙarƙashin jagorancin ka, tunda sojojinka ne suka yi wannan ta'azar, aka yi waƙi a Zaria wanda aka kashe sama da mutum 1000 ko kuma aka lalata dukiya sama da biliyan 10. Dukiyoyin da aka lalata, wato estimate da aka yi ta haura biliyan 10. Ka gane? To kuma sannan wato ainihin aka raunata sama da mutane 3,000. Kasan da yawa mun fi ambatan waɗanda suka yi shahada a Gyalle, amma akwai waɗanda aka raunata, wasu aka harbi kafarsu, wasu aka karya musu hannaye, wasu harsashi yana cikin su, wasu sama da mutum 3,000. Ka amsa ita ma? Mr. President, wato da izinin wa kuka bizne mutane a kabarin bai ɗaya? Akwai dokoki har da na ƙasa da ƙasa na international law wanda suka haramta wato a yi kabarin bai ɗaya. Kuma mutane da yawa, manya-manyan mutane a duniya sun shiga kurkuku sanadiyar sun yi masaka kuma sun yi kabarin bai ɗaya. To shi Buhari da wane dalili, da me ya dogara ya yi kabarin bai ɗaya? Tambaya ta bakwai shine, wace amsa Buhari ya shirya zai bayar ranar da wato ainihin za a ritsa shi? Ina nufin za a ritsa shi a nan duniya. Akwai wata rana wadda ne muku alkawarinta, watan wata rana Buhari za a kama shi, za a ritsa shi, za a tuhume shi da wannan ta'addancin da yi. So wace hujja zai iya bayarwa a lokacin da aka ritsa shi? Ta iya wani ce kai bari, manya-manyan ƙasashen duniya suna goyon bayansa, ba a yi sa a taɓa shi ba. To akwai wata rana kuma wadda Allah ta'ala shi ne alƙalin, ranar gobe kiyama. Idan ya kubuce wa wannan hannun na cewa a kama shi a duniya, ko da ma ya mutu ne, ka san wai masana shari'a idan mutum ya mutu, ya laifi ya mutu, sai su ce he escaped justice, irin an kama ya kubuce wa adalci. Na ce kai bari, ya faɗa hannun adalci ke, ko ba haka ba? Yanzu wanda ya faɗa hannun mala'iku, da yana hannun ɗan sanda, sai ya faɗa hannun mala'ika, ya kubuce wa adalci? Ba yanzu ne ma ya zo hannun adalcin ba? To saboda haka mai Buhari ya wani kalmomi, wani bayanai Buhari ya tanada wanda zai kare kansa? Daga cikin tambayoyin da muke yi masa, wato ainihin Buhari, wato ka hana Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ya fita neman magani. Bayan wancan laifin na ta'addancin Zaria da duk abin da ya faru, to wani mummunan ta'addancin kuma shine a hana mutum ya fita ya nemi magani. To shi kuma da wace doka ita ma ya dogara, da wace hujja ya dogara?
Daga cikin tambayoyin da ya kamata mu yi masa ko muke yi masa, wato Buhari, muna so kai mana bayani wanda tunani kake a biyu ko ba haka ba? Kaɗan ne suke da mata ɗaiɗai, saboda haka idan an kashe mutum 1000 za ka ƙaddara cewa lalle akwai mata wanda suke ƙarƙashin su aƙalla 2000 in kayi kuɗin goro ma ke. Sannan kuma akwai marayu, yara marayu wanda Buhari ya kashe musu iyaye sama da 2000. To shi kuma tambayar da muke wa Buhari, ya yake tunanin rayuwarsa da waɗannan yaran sama da 2000? Waɗannan yaran sama da 2000 suna nan suna tasowa, kuma suna nan har a Daura suna nan, kuma suna kallon ka, kai ba ka kallon su, ko ba haka ba? Kuma sun san cewa kai ne ka kashe musu iyaye. Me ka tsara dangane da gamsar da waɗannan yara? Waɗanda suke ce maka babu komai a 'yan Shi'a ne, to wallahi sun yaudare ka. Akwai matsala babba, domin yaro yana tasowa tun yana ɗan shekara 2 ya gane wanda ya kashe ubansa, ya zama ɗan shekara 5 ya san da wanda ya kashe ubansa, ɗan shekara 10, shekara 15 ya kawo ƙarfi. To lallai da matsala, watan wata rana akwai labari, akwai labari. To kaga ya kamata inda mai hankali ne shi, ba dan daƙiƙi ba ne wannan tunanin cewa wai yanzu waɗannan yaran sama da 2000 waɗanda shi ne ya kashe iyayensu, ya zai yi da batun wato ainihin kallon da suke masa? Ba yadda za a yi wanke kansa. Tambaya ta kusa da ƙarshe, ko in ce ta ƙarshe ma, amma ba ita ce ta ƙarshe dai a wanda dan.